An ce ka ce.
Biyo bayan fantsamar rahoto daga ƙasar Kanada da ta ayyana jam'iyyar APC da PDP da cewa ƙungiyoyi ne na 'yan ta'adda, ya sanya PDP da APC sun fara. Suna tabbatar da cewa wannan rahoto ne ba da babu tsari, babu ta'ida, babu tunani a cikin shi kwata-kwata. Sai dai ita tuni jam'iyyar ADC ta ce tana da shawara game da hanyoyin da za a bi wurin magance matsalar ficewan jagorori daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare.
A ƙarshe ɗaya, duk da irin bugun shinkafar Hashimin da jam'iyyar haɗaka ta ADC ta yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ta ce ya fiye zirga-zirga. Tana mai cewa kashi 1 cikin 4 na kwanakin da ya kama dafin iko ya yi su ne a ƙasashen duniya. Alhali a Najeriya jihohi 13 kawai ya je cikin 36 da ake su a wannan ƙasa cikin shekaru 2. Shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya shura takalmin shi ya fice daga Najeriya, da ya ce alkawari ne sai ya yi kwanaki 12 zai dawo.
A ƙarshen kace da ya tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya bula yana tabbatar wa da Najeriya cewa yana sanafa ya bari aka zartar da faɗar sakamakon zaɓen 2015 da ya sha ƙasan da cewa shi da fa ya so yana iya tajin tajin da murɗe harkar zaɓen kuma kaza a tafi.
Ashe dai ba ƙaramar turnuku da batarnaka aka sha da tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma tsohon kakakin masaukilan tarayyar Najeriya Aminu Waziri Tambuwal ba, lokacin da hukumar atara ataran tattaro masu taɓe kuɗin Najeriya ta EFCC ta tare shi, domin kuwa Alhaji Aminu Waziri Tambuwal ɗin ya fasa kwai. Sai da kuma ita hukumar zaɓen tarayyar Najeriya tabbatar da duniya take cewa akwai wasu kanan komi guda huɗu a jihar Bare barin Barnan da ba za ta iya gangancin ganin ta shige su ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Juma'a babbar rana na 456 tintin. Maganar kai kawo na sabata juya wane ne zai gaji gwamna Abdullahi a jihar Nasarawa ya sanya gwamnan yana ci gaba da baje bayani na cewa ba fa zai sanya baki akan wa zai gaje shi ba, kuma ma dai tuni a cewa shi har yanzu Alabuwa yi gagar misali bai ilhamanta mishi cewa wane ne zai gaje shi ba, ko wane ne shi a kashin kanshi yake muradi ya gaje shi a matsayin gwamnan jihar Nasarawa. Amma da shi za a ci gaba da takawa sannan da ƙarshen ƙarshe dai ba zai zaɓuwa zai gaje shi ba, al'umma za a baiwa dama domin yin wannan zaɓi kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa da dokar zaɓe ce. Caku a gefe guda shi gwamna Otti na jam'iyyar Labour Party ne da ya bule na tabbatar da cewa jagorori a kudu maso gabashin ƙasar nan da shugaba Tinubu yake ci gaba da zaɓo su fa yana zaɓo mutane garandan da suke da niyya da fafutuka na kawo yankin kudu maso gabashin ƙasar nan ci gaba da aka dolen dole a jinjina shugaba Tinubu. Domin dai da ya so zai ɗebo jakwaɓa ne waɗanda zai mika madafi ko a ƙarshen ƙarshe a samu matsaloli da ba za su haifa kudu maso gabashin ɗa mai ido ba. Caku a gefe guda maganar 'ya'yan ƙungiyar Yusufiya ne madai da ake ci gaba da kai kawo biyo bayan yadda suke miƙa wuya, suna ayyana amincinsu da gwamnatin Najeriya. Daidai gwamnatin Najeriya ta tana tabbatar da cewa irin wannan tagomashi da ake samu na yadda yayin ƙungiyar sufiya suke miƙa wuya, to fa dolen dole ne akwai tsari mai gwabin da zai tabbatar da gan cewa an gyara musu halayya domin su ci gaba da walwala a cikin al'umma. Amma wannan bai hana kangi ƙungiyar ma'aikata na makarantun kimiyya da fasaha suna shata kwanaki 21 da suka ce sun bai gwamnatin tarayya ba da ce su ta yi dukkanin maiwa wurin gyara matsalolinsu da ita ta biya masu bukatun da suka girke mata. Ma daman ba a yaka fa ƙungiyar ta ce babu abin da zai hana ta ta tunkuɗa cikin yajin aiki. Shugaban ƙungiyar Shamafan Jadide ya tabbatar da hakan.
Da coci dai tun wuri fa yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa an gyara matsala kafin mu tsumbula cikin yajin aikin nan da muka tattako. Taku a gefe guda jam'iyyar PDP ce take ƙarin haske cewa akwai fa waɗanda take ganin gwaraza ne cikin gwamnonin tan da za su iya taka takarar neman shugabancin ƙasar nan. Kola Ologbondiyan ne ce shekarar 2027 gwamnoni irin su Bala Muhammad da Makinde na Oyo, Kefas na Taraba da Douye Dirin Bayelsa. Dukkaninsu sun cancanci su tsaya takarar neman shugabancin ƙasa na idan suna da muradi a 2027, kuma al'umma na iya zaɓin su. Sai dai a jam'iyyar Labour Party tuni ɓangaren riko na Nenadi Usman ya ɓala yana suka lamirin ɓangaren Julius Abure da cewa sun je ne fa sun ɗauko takardun kotu na bogi suna kara kaina da shi a matsayin cewa su za sa 'yan takarkaru na zaɓukan maye gurbi da zai gudana. Da cewan ɓangaren Nenadi Usman ɗin dai dolen dole mu yi zargi don ɓangaren Julius Aburan nan na ci gaba da tattagan takardun kotu na bogi da ya maɗi ɗin kai kawo da su a Najeriya domin ci mana zarafi. Amma dai hakan ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, domin za mu yi dukkanin mai yiwuwa na kare jam'iyyar Labour Party, ba za mu bari a waɗanɗana ta ba.
Sai da kuma gefe guda gwamnatin jihar Sokoto aka tana sukuwar sako sanarwar gaya wa duniya cewa akalla ta kashe naira miliyan 4,700 a matsayin kuɗaɗen da aka biya kuɗaɗen jarabawa da suka hada da jarabawar WAEC da NECO da kuma jarabawar shiga manya-manyan makarantu a Nigeria da ta kashe a cikin shekaru biyun da aka ji kwamishinan ilimi a jihar, Farfesa Ahmad Ala, na gaya wa duniya cewa wannan ƙoƙari ne na tabbatar da an sayar ta harkar ilimi ga waɗanda ke da ƙarfi da wanda ma ba za su iya ba sai an kai musu ɗauki.
Da Najeriya da ya arba da rahoto cewa gwamnatin Sakwatawa ta Ahmadin Alu ta kashe naira miliyan 4,000 da miliyan 700 wurin biyan jarabawan WAEC da NECO a turanci. Ya cewa yi da dariya ya ce to fa, don ce ko dai an leƙa jarabawan yaran sun ci jarabawan ko, kuma waɗannan alƙalin ma bin daki-daki aka yi. Ta ina ne Sakwatawan za su gane cewa yau waɗannan kuɗaɗe an tsuba su a maganar jarabawan nene ne? Babu wata sarka-sarka a tsakani, babu wata sarka-sarka da ta biyo baya. Domin inda ita, da ba akwai matsala, in ji ɗan Najeriya. Amma goma menene ɗan Najeriya ya ce, ana dai yi muna jin daɗi. Tunda dai za a ce a ɗan zuba wasu yara, ko da ba su kai adadi ba amma dai sun amfana. Matsalar dai kawai a ce an ƙara wa Barna dawaki, amma in dai yaran ne masu sunan yara, aka ɗiba aka sanya to alhamdulillahi. Kuma a ce ba dai yaran talakawa daɗa, ba babba da jakayi ba waɗanda sun ja a sama, nan ma dai na talakawan da aka ce za a biya ma ɗiyansu jarabawa su dawo su danne. In dai aka yi hakan ba ya adalci ba.
To sai dai kuma game da zire-ziren zargin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed Rufai ya yi wa gwamnatin tsohon gwamnan jihar da ya gada, Dafta Mukhtar Ramalan Yero Dallatin Zazzau, akan kwangilar hanyar da ya ba lokaci na kan gwamnati. Magoya bayan tsohon gwamna Dr. Mukhtar Ramalan Yero ne suka matsa lambar cewa ya kamata dai tunda tsohon gwamna na da hujjoji, ya fito kawai ya bikin baje hujjar gaya wa duniya gaskiyar abin da ya faru, wanda kuma daga bisani tsohon gwamnan jihar Kaduna Dr. Mukhtar Ramalan Yero Dallatin Zazzau ya amince, inda ya fara fiɗar fayyace gaskiyar abin da ya faru game da kwangilar da ya ce sun tara kuɗin da za a yi aikin a wancan lokaci.
Na ji abin da gwamna Nasiru ya faɗa akan maganan aikin Kawo wanda aka yi a baya. To amma zan fara da cewa alhamdulillah, ina ma Allah godiya da Allah ya sa shi da bakin shi ya faɗa cewa mu muka ba da aikin wannan titi daga Kawo zuwa Lugard Hall, kuma ya faɗi mahimmancin aikin, kuma wannan ya daɗa tabbatarwa cewa mu muka fara yin urban renewal. Sannan abu na biyu, ya yi maganin cewa wannan aikin an ba da shi gab da lokacin da za su shigo gwamnati. To wannan abun yana cikin budget na 2014, kuma tun 2013 muka fara tunanin yin wannan aikin. Amma tun da ba shi a cikin budget na 2013, dole muka bari sai a 2014. Creation ɗina ne, tunanina ne, kuma ni na ga ya cancanta a yi wannan aikin. Ko ita kanta jam'iyyar APC ba a gama haɗa ta ba a lokacin da muka fara tunanin yin wannan aikin. Saboda haka, kamar yadda yake sai nuna wa mutane cewa kamar an ba da aikin ne lokacin da za su shigo, to ba haka ba ne. Kuma mun fara yin wannan aikin, kuma sai da muka tanaji kuɗin da za mu yi wannan aikin daidai gwargwado, saboda yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a ce an yi shi an gama shi akan lokaci.
Saboda haka ina son a fahimci wannan abu. Sannan ya yi maganan cewa da suka zo sun dudduba waɗannan ayyukan, kuma an yi hali na 'yan PDP, an ɓoye wani kuɗi, sai da suka cire sannan suka ci gaba da aiki. To, zan fara da dai shi ɗan kwangilan, tun da ya yi maganan cewa ba su da alaƙa da ɗan kwangila. Ni ma ba da alaƙa da ɗan kwangila. Kuma lokacin da aka ba da aikin, an ba da shi akan naira biliyan 3 da miliyan 685 da 'yan ɗoriya. Kuma lokacin da muka bayar, na ba da advance payment na naira miliyan 921. Abin da muka bari shine za a ci gaba shine na naira biliyan 2 da miliyan 700. To amma wannan naira biliyan 2 da 700, sai da muka tabbatar cewa mun bi hanyar da za a samu wannan kuɗin. Kowa ya san cewa an yi SURE-P, kuma da SURE-P ɗin jiha muka fara yin wannan aikin. Saboda haka za mu ɗauki naira biliyan 1 da dubu ɗari da miliyan 300. Kuma dama a SURE-P na jiha akwai sauran balance ɗin naira miliyan 983 da 'yan ɗoriya. Saboda haka in ka haɗa, akwai jimlan kuɗi naira biliyan 2 da miliyan 300 wanda zai iya sawa a ci gaba da wannan aikin kuma har a zo a gama.
Amma su waɗancan kuɗin na SURE-P da kai magana, naku na jiha da na ƙananan komai, a lokacin sun zo ne ko ana sare su zo?
A duka kuɗin nan suna ƙasa, suna ƙasa, ba wai za su zo ba ne. Saboda haka na yi mamaki da yake cewa an yi halin 'yan PDP. To, in dai halin 'yan PDP ne, kafin ni dai na amfana da PDP, wanda kuma ina mai Allah godiya, ina ma al'umman jihar Kaduna, na ma kuma PDP godiya. Kafin ni na wannan amfana da wannan abun, shi ya amfana da ita. Yana iya cewa kila tun daga ya 2000 har zuwa 2013 ko 12, ai shi dan PDP ne. Saboda haka idan ya ce an yi halin 'yan PDP, ashe su suka yi foundation kenan na halin da yake magana a kai. To amma duk da haka zan yi magana akan wannan kuɗi da yake cewa an gani ko an ɓoye, an nemi a sace. Ina mamaki wanda ya ce shi dattijo ne, tunda yanzu ya kai shekara 65.
Kaɗan daga cikin tattaunawa ta musamman da tsohon gwamnan jihar Kaduna Dr. Mukhtar Ramalan Yero Dallatin Zazzau kenan. A cikin wata doguwar tattaunawa ta musamman da ya tattaro bayanai akan zarge-zargen da tsohon gwamna Malam Nasiru El-Rufai ya yi a cikin wata sabuwar firar da ya a wannan mako. Wanda Dallatin Zazzau ya ce da ke dai shi baya son a rinka tone-tone, amma dai zai faɗa wa duniya gaskiyar abin da ya sani. Ciki har da yadda aka sassare wasu gabbai na kwangilar kuma aka kwanto kurar kwashe wasu kuɗaɗe. Kuma domin jin wannan cikakkiyar tattaunawa, sai a kasance da gidan rediyo Nagarta muna da kan jama'a da ƙarfe 9:30 na daren Lahadi. Wadda kuma idan Allah ya so za mu maimaita ta da ƙarfe 7:30 na safiyar ranar Litinin idan Allah ya so.
To sai dai a gefe guda, jam'iyyar APC da PDP da ƙasar Kanada ta tana ayyana su a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci ne dai suka bula suna kare kai da tabbatarwa da ƙasar Kanada cewa wannan fa bayanai ne da babu tunani a cikinsu, kuma bayanai ne waɗanda dole dole mu soki lamirinsu. Babu ta yadda jam'iyyun siyasa za a kira su ƙungiyoyi na ta'addanci, sannan a ce mu yi shiru da mun kuwa hukunci da aka yanke a kan ɗan jam'iyyar PDP wanda ya zamo ɗan jam'iyya daga 1999 zuwa 2007, ya kuma zamo ɗan jam'iyyar APC har zuwa 2017, ba dalili ba ne na cewa Egare fa ya riga ya zamo ɗan ta'adda. A daka jam'iyyun nan na ta'addanci ne. Jam'iyyar APC da PDP jam'iyyu ne na siyasa. Fafutuka suke kuma na tabbatar da ganin cewa siyasar Najeriya ta ɗaure. An kuma samu nasarori, amma dai ba maganan ta'addanci ake a jam'iyyun guda biyu ba. Sai dai can a gefe guda, shi tsohon shugaban ƙasa Jonathan da yake ƙara bibiyan abin da ya wakana shekarar 2015. Da coci dai ina ji ina gani na bari duk da matsaloli na card reader. Amma na'urar tantancewan matsalolin ta ba sanya na ce a soke zaɓen 2015 ɗin ba. A coci dai ina da dama a wancan lokaci na buga tutsu, ina da dama na kawo tashin tashina. Na da dama na cewa an samu matsaloli a shiyoyin ƙasar nan game da zaɓen.
Amma kiri da muzu dai naga cewa ya dai kamata ne tun daga abin da aka tabbatar da shi a matsayin sakamakon zaɓe. To a tafi a hakan kawai, kar a kawo wata matsalar da za ta ci gaba da kawo tajin tajin ɗin da ƙarshen kashe kuma ka ta tabbata. Wanda mun yakan ne domin fafutukan tabbatar da ganin cewa ba a kashe wani ɗan Najeriya ba. Idan da ce mun yi yadda za mu yi fato zai kai ga salwantar rayuka. A daka taraliya aka buga a shekarar 2015 a cewan Jonathan. Amma dai abin alfahari shi ne na yi fafutukan tabbatar da ganin cewa zaɓe ya gudanar lami laƙau kuma 'yan Najeriya sun yi alfahari da shi. To sai dai daga maganar rabon taki da ya gudana ƙaramar hukumar Kubau kuwa, shugaban majalisar ƙaramar hukumar Kubau ne ya ƙaddamar da rabon takin da tare ya samu halartar jiga-jiga ƙaramar hukumar Kubau ɗin, maza, mata da ma dai dattawa da sarakuna da hakimai da ƙungiyoyin manoma na ƙaramar hukumar Kubau, da shugaban majalisar ƙaramar hukumar Kubau ɗin Honorable Musa Sale Banki ya yi ƙarin haske.
Assalamu alaikum, sunana Haruna Abdu, Chairman APC Kubau Local Government. To, tsakani ga Allah ba abin da zan ce sai dai in ce ina godiya. Allah ya sani, tsakani ga Allah a yanzu ake mulki na demokaradiyya. Saboda abin da ya sa ce yanzu ake mulki na demokaradiyya, tsakani ga Allah yanzu ɗan siyasa yake da mutunci, yake da capacity, yanzu yake da alfahari, yake a matsayin shi ɗan siyasa.
Kana nufi korafin da ake a baya cewa ba a yi da 'yan siyasa sai dai 'yan boko ko kuma waɗansu daban da ba da su aka yi wahalar ba ya kau kenan?
Wallahi tallahi ya kau. In dai za a ma mai girma gwamna adalci, tsakani ga Allah yanzu ana mutunta 'yan siyasa 100%. Saboda mu musamman mu a nan Kubau Local Government da muke da haɗin kai tsakaninmu da shugabanninmu, daga shi mai girma Accountant General zuwa shi mai girma chairman, kai dukkan wani stakeholder na Kubau Local Government, mu tsakani ga Allah kanmu haɗe yake. Muna tare, tafiya muke tare, uwa ɗaya uba ɗaya. Tsakani ga Allah lokacin da mai girma gwamna ya bada umarni akan wannan magana taki, mun zo a Kubau Local Government mun haɗu mu stakeholder na Kubau Local Government, an zanna an duba maslaha, musamman maslahar da aka duba akwai waɗanda sun fi wani waɗan girma. Mu a mu stakeholder ya muka yarda muka amince muka ce a fifita waɗannan waɗan. Kuma fifita ba wai fifita ba irin ko ta wani son zuciya ko ta wani sarari, a an yi ta ne bisa adalci. To tsakani ga Allah dukkan muka haɗu muka yi amince mu junan mu muka yi abu bisa adalci. Kuma tsakani ga Allah aka ba da umarni kowanne su je su stakeholder sa ido a waɗansu, a yi abin nan bisa adalci. Don girman Allah a tsaya a faɗaɗa abin nan, ba wai ɗan jam'iyyar APC ba kaɗai, dukkan wanda ake shugabanta a jihar Kaduna, wanda shi mai girma gwamna shugaba ne na kowa da kowa, ko kana so ko baka so, ko kana jam'iyyar APC ko baka jam'iyyar APC, mai girma gwamna shugaban ka ne. To tsakani ga Allah haka muka tsaya muka duba aka yi adalci kowane ward, wallahi babu waɗanda za a ce wai an tsaya kawai yan jam'iyya ne kaɗai. An tsaya an yi abu ne tsakani ga Allah wanda kowa ya amfana. Da haka muna godiya ga mai girma gwamna, kuma kiran da muke ga sauran al'umma wanda ba su samu wannan abu ba, sun sani wancan shekara ta wuce, shekara ta 2024 an yi irin wannan, kuma yau ga shekara ta 2025 an yi, to shekara ta 2026 ma da a yi da izinin Allah, saboda mun san kuduri na mai girma gwamna, wallahi kuduri ne na kama al'ummar jihar Kaduna ci gaba, musamman mu al'umma ta Kubau, wallahi muna alfahari da shi, muna alfahari da shi 100%. Kuma in Allah tabbacin zan ba mai girma gwamna wannan abin idan ya riƙe shi, mu Kubau Local Government da izinin Allah ƙuri'ar da aka nema da can mu an nemi wasu ƙuri'u ne a wurin mu, muka zo kuma muka ba da mamaki muka kara. To wallahi duk wannan abin kai da bashi tsoro, ya dai ci gaba da irin abubuwan da yake na mutunta 'yan siyasa, na mutunta al'umma da talaka da yake. Wallahi ina bayar tabbaci in Allah ya Kubau Local Government ba zai ji kunya ba.
Ganin cewa na Ganin ga sabuwar jam'iyya ta bayyana, duk abin baya ba ku tsoro kake?
Kuma ba za mu bashi kunya ba da izinin Allah. To wannan maganar mu sabuwar jam'iyya a Kubau Local Government, ai inda Allah ya taimake mu, su mutanen jagororin waccan sabuwar jam'iyya, mu mun san sun san mun san sun san ko mu su ne, mun san ko su ne. Shine nake da gaya maka, wallahi wallahi mai girma gwamnati idan ya ci gaba da wannan abu, in Allah ya yarda mu Kubau Local Government za mu bashi mamaki. Saboda wa'ancan mun san su, sun san mu, mun san lokacin da suke shugabanci tare da su muka yi, mun san kuma irin rashin kyautata da su jama'a ba, kuma aka zo a wannan gwamnatin ga irin abubuwan da ake. Da haka shine nake baka tabbaci, wallahi mai girma gwamnati ya kwantar da hankali in ya Kubau.
Shugaban majalisar karamar hukumar Kubau, Honorable Musa Sale Banki kenan yake jawabi a wurin taron kaddamar da rabon taki da ya gudana a karamar hukumar Kubau.
Daga birnin Maidugurin jihar Borno kuwa, kwamishinan zaɓe a jihar Bare Barin Barnawan, Alhaji Abubakar Ahmad Ma'aji ne bulle na tabbatar da duniya cewa a gaskiyar magana fa har yanzu akwai wasu kana hukumi guda huɗu waɗanda dukkaninsu akwai sarƙaƙiya da saƙar tsaron da babu yadda za a yi hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ta yi gangancin ganin ta sa jami'an ta su je su yi aiki a wannan kana hukumomi. Da cewar kwamishinan hukumar zaɓen jihar Bare Barin Barna, wannan kana hukumomi dai su ne karamar hukumar Abadam da karamar hukumar Guzamala da Kala Balge da kuma Martan, da ya ce wannan kana hukumomi ne da dukkanin su babu yadda za a yi wani mutum ya ganganci na tura jami'in da zai je aiki na rijistar masu zaɓe. A saboda haka kwamishinan kuma zaɓen jihar Bare Barin Barnan ya ce ya zama wajibi ya fito ya gaya wa duniya cewa dole ne fa waɗanda za su fito daga wannan kanan komi guda biyu su je birnin Maidugurin jihar Borno domin tabbatar da sun sabunta katin kaɗa ƙuri'a, kuma haka za a yi ma a ranar zaɓe idan dai ba wani sabon sauyi aka samu ba. Sabon sauyin kuma amma na sukuwar sukar da masarkilan tare Najeriya karamar kumar gabin da ya bar jam'iyyar PDP zuwa APC. Shine aka je an jam'iyyar PDP na ci gaba da yi a jihar Kaduna da ya jawo hankalin wani jigon jam'iyyar PDP da ya koma APC, Alhaji Jafar Idris Dan Baban, da ya babbake dukkanin wani daga kara da ake akan wannan cece kuce. Yana mace idan ana magana ta gaskiya dole ya gaya wa Alhaji Yawa Hassan Sabon Yalwa cewa maganar Usain Muhammad Jalo fa ta riga ta gagari kundila, domin Jalan ya ja ragamar jama'ar da yanzu shi ake yayi, kuma shi zai ƙara lashe zaɓe idan za a fita fagen fafata zaɓe.
Wato wannan magana nashi wani wurin yi man daɗi, wani wurin bai man daɗi ba. Maganar roƙon da ya na Aba Husaini Muhammad Jalo automatic ticket, gaskiya ne yayi man daɗi. Domin tabbas in an bashi automatic ticket da alfarma Alƙur'ani zai ci zaɓe. Kuma siyasar nan yan lissafi ne. Ni kanka ya na koma ina bi Husaini Muhammad Jalo ne saboda ci gaban da yake kawo a karamar hukumar Igabi da Birnin Yero, kuma insha Allah na koma ne dan in taimake shi aiki, in bai shawarwari.
Amma ya ce fa ya ci amanar iyayen jam'iyya ne.
To ya ci amanar iyayen jam'iyya? Ita fa siyasa yan lissafi ne. Idan ka duba yanzu ba jam'iyyar APC nan ita ake yi a ƙasa da jiha. Yanzu kamar gwamna Uba Sani, ka isa ka ce za ka iya fitowa takara, kai takara shi a jihar Kaduna? Wannan yadda ka fito kawai, amma kai ka san ba za ka kai ga nasara ba. Haka shi ma Husaini, insha Allah duk mutum zai fito ya takara da Husaini Muhammad Jalo a karamar kuma shi ma san ai ba zai kai ga nasara ba. Kuma ni ina ga maka duk layin da muka bi an ci zaɓe. Wannan abin
Kana nufin cewa da suka ya suka da shi ba zai kadu ba shi?
Ya za a yi kadu? Husaini Muhammad Jalo ka sani shine dan siyasa a karamar kuma gaban da ya kafa tarihi. Tarihin da ya kafa shine a shekara ɗaya aka yi zaɓe sau biyu, aka yi zaɓe ya ci zaɓe, aka ƙara, aka samu wani tangarɗa, aka ƙara zaɓe ya ci zaɓe, kuma in za a ƙara
Ya ce duk su suka zaɓe shi duka a PDP ai suka zaɓe shi ba APC.
To ko a yanzu ma mutum ɗaya na zaɓe ne kuma mutum uku. Karamar kuma Igabi ka san girman ta, wata ta kai wani jihan fa a kudanci. Ba mutum da yake zaɓe ba. Kuma wannan abin wasu na kamar da yake alwashi, wasu na alwashin Allah ya kama zaɓe Husaini Muhammad, zaɓi Muhammad Husaini Muhammad Jalo ya ci zaɓen shi.
Ce fa an ci amana shi transformer ma na garin su har sai da aka bashi da bashin biyan kuɗin gyaran transformer, kuma Usaini Muhammad Jalo nan shi ya ce fa a ɗauko transformer na a gyara.
To maganar transformer ni na san sirrin shi. Ni Husaini Muhammad Jalo ya tura na je. Kuma maganar transformer, Husaini Muhammad Jalo ya ɗauki kuɗi ya biya kabba a bishi ko naira ɗaya ba. Maganar rige Ko naira 10 ba abin shi.
Kuɗin gyaran transformer.
Wannan maganar kuɗin gyaran transformer, rigima an ya faɗi rigima ne nasu na gida shi ya can da yan uwan shi, amma ba maganar wai maganar kuɗin gyaran transformer ba. Kuma abin da yasa nake jin daɗi, wanda ya yi gyaran transformer ɗan kwangilan na nan, an biya shi, an komai, baya bin shi naira ɗaya, an biya kuɗin gyaran transformer. Wannan magana ne kawai ke, kuma ni ina roƙon shi ya zo je wannan kalamai nashi ma.
Kamar ya zan yi kalamai?
Ya je kalamai. To ba haka ne ba, ba haka aka yi ba, ni na san.
Kamar yanzu ba jam'iyya ɗaya ake ba, dan ya ce har ma ya ce Usainin da suka sani da can a lokacin da ya shugaban ƙaramin kuma ba shi ba ne a yanzu.
To Hussein Muhammad Jalo ko da yake magana a Hussein Muhammad Jalo, ayyukan da ya na alkhairi ba zai ba lokaci ne, amma zan samu lokaci yanzu zai na maka. Hussein Muhammad Jalo farko faɗin damina sai da ya raba injin shuka gaba ɗaya, ya ba mutane taki kyauta da injin shuka kyauta. Ya zo ya ƙara zagaye na biya ba da injin kyauta, ya ba da taki kyauta. Bayan ya ba 'yan siyasa, ya ba limamai, ya ba hakimai, ya ba sarakuna. Kuma a yanzu haka banda sula sula da yake yi, kuma sula sula nan in Allah da ko ina an samu. To ina ba jama'an maza in Birnin Yero haƙuri, ina ba jama'an Tudun Yalwa haƙuri, da yardan Allah za a amfana da mulkin Hussein Jalo. Ni kanka na shiga jam'iyyar APC dan mu ba shawara ne lungu ba inda ba mu sani ba, kuma mun san abin da aka karan da aka mashi, ba mu rena ba ne, muna godiya ne. Mun gode, mun gode da irin abin da kuma muna ƙoƙo a ƙara ba shi haɗin kai don mun abin ƙasa Birnin Yero, wata abin ƙasa kuma Igabi, abin ƙasa jihar Kaduna. Kuma maganar tsallakewa jam'iyya shi kaɗai ya fara, ni ban tsallake na ba jam'iyyan ba, iri irin mu nawa ne. Kuma a yanzu haka nake magana, gidagidai da muhimman mutane muna ni na muna tattauna su, kuma ya jira ya gani duk za su dawo jam'iyyar nan na APC ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hussein Muhammad Jalo.
Wanda daga nan har zaɓe karɓar mutane muke, har zaɓe, har a anguwansu yana karɓi 'ya'yan jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC, kuma tafiyan Hussein Muhammad Jalo da alfarmar Alƙur'ani.
Ɗaya daga cikin magoya bayan Honorable Hussein Muhammad Jalo masu wakilan tarayyar Najeriya karamar hukumar Igabi kenan, Alhaji Jafar Idris ɗan baban da ke bikin baje bayanin mai da martani ga wani Alhaji Yawo Hassan Sabon Yal, wanda ya ce ya kamata dai a gaya mai gaskiya cewa Honorable Muhammadu Sani Jalo fa ya riga ya ja ragamar al'umma kuma zai sake lashe zaɓe.
To sai dai can a gefe guda maganar dadima da aka yi wa Aminu Waziri Tambuwal ne dai hango Tambuwal ɗin. Yana ƙarin haske cewa dolen dole yi bayani akan irin wannan damka da EFCC ta yi mishi akan zarge-zarge da ba su da tushe, ballatana makamar da za a iya kamawa. A cewan Tambuwal dai babu yadda za a yi a cewai wani ya sa ni in ji gezo ko ya tsorata ni. Alhalin kuwa na taɓa riƙe kujeran kakakin majalisar wakilai tare Najeriya, na kuma yi gwamna, gashi na ɗan majalisar dattijan Najeriya. A daka wata ziyara ce kawai karama na je EFCC, amma babu wani abu. Sun kira ni sun tambayi batutuwa. Na kuma yi musu bayani tun a 6 ga wata Agusta, suka ƙara cewa an dawo 10 zuwa 11 ga wata. A coci dai mun kwaye sa'o'i suna ta rangaɗa mun tambayoyi da daman gaske. A lokacin da zan tafi ne suka ce sai na kawo waɗanda za su tsaya mun domin beli mutum biyu. Dole kuma su zamo daraktoci a gwamnatin tarayya. A coci ya yi mamakin abin da aka nema domin bai aikata wani laifin da ya kamata a ce an nemi irin wannan bukatu ba. Tsohon kakakin majalisar wakilai ne kuma tsohon gwamna kane za ka ɗan majalisar dattijai nake. Ina da na ban girma na CO yana daka babu dalilin da za ce ba zan iya tsaya wa kai na beli ba.
Daga dagar dargar da kumar tsohon kakakin masokilan tarayyar Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, wanda yanzu shi da masarjan tarayyar Najeriya ne, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal kuwa, Tambuwal ne tattaro bayanan da ya bayyana na gaya wa duniya cewa da gangan aka zira zaren zargin gumar ganin an rage mai ƙarfin da ya ce ba gezau game da maganar tinkarar gwamnatin Tinubu, duk da barazanar da ya gama da ita lokacin da aka yi carafken cafke shi. Tambuwal ya tabbatar da manema labaru cewa gayyata ce kawai da hukumar nan ta EFCC, kuma ya amsa ta a ranar 6 ga wannan wata da muke ciki. Amma bayan kai kanshi da kanshi kuma ya ba da amsa ya wuce gida, sai hukumar ta ce dawo ranakun 10 da 11 ga wannan wata. Da a cewar Tambuwal, wannan ne yasa ya ƙara komawa, kawai sai gashi suna neman tirsasa shi. Tsohon shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya ya ce an tattake guri da lokacin da hukumar ta ce ai ba zan koma gida ba har sai na kawo waɗanda za su tsaya min manya-manyan daraktoci a gwamnatin tarayyar, kuma sai sun rubuto wasiƙa daga ma'aikatar da suke aiki. Da nan take ya cewar Aminu Waziri Tambuwal ya ce a gaya wa shugaban hukumar ta EFCC ya zo da kanshi ya tambaya. Yana magana ne fa da tsohon shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya a Najeriya, kuma tsohon gwamna har sau biyu a jere, sannan ɗan masarjan tarayyar Najeriya mai ci, da ya ce ko nan fa ya isa a bani damar wuciya gida domin ba inda za ni. Amma duk da wannan, a cewar Aminu Waziri Tambuwal, ga lauyoyi manya-manya na ƙasa guda uku da suka tsaya, EFCC bata ba da damar ganin ya ƙara gaba ba, haka ta dankwafe shi sai da ya kwana. Da Tambuwal ɗin ya ce duk wannan magana ba kawai ta barazanar ta da ƙura ne domin ganin an taka mai birki akan tafiyar jam'iyyar haɗaka ta ADC da ke ƙoƙarin tunkuɗe Tinubu. Wanda wannan kuma a cewar Tambuwal, ko gezau ba gudu ba ja da baya, maganar fito na fito da gwamnatin Tinubun ba zai fasa ba. Tuni ma dai jam'iyyar haɗaka ta ADC ke ci gaba da zira zaren zungurar gwamnatin Tinubu a Najeriya. Da aka hangi jam'iyyar na jirge jawabin jaddadawa duniya cewa akwai kwama cala a yawan ficewar da Tinubu yake daga Najeriya zuwa ƙetare. Daidai lokacin da ya sanar da duniya cewa a wannan rana ta Juma'a ma zai jirge ya ƙara gaba. ADC da ke magana ta bakin mai magana da yawunta a tare Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi, ta gaya wa duniya a wannan rana ta Juma'a cewa ficewar Bola Ahmed Tinubu zuwa Japan da Brazil fa na ƙara bayyana wa duniya ne cewa samsam Tinubu bai damu da Najeriya kamar yadda ya damu da wasu ƙasashe ba. A cewar jam'iyyar haɗaka ta ADC, Tinubu ya fice daga Najeriya akalla su 40 kenan daga zaman shugaban ƙasa cikin shekaru 2. Sannan kuma ya kwashe kwanaki 181 a ƙasashen duniya banda Najeriya. Da ADC ta ce to ai ko a Najeriya ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu jihohi 13 kawai ya je cikin guda 36 da ke Najeriya. Wanda wannan a cewar jam'iyyar ya nuna cewa idan aka kasa kwanakin da Tinubu ya yi a kan madafun iko zuwa gida huɗu, to kashi ɗaya a ƙasashen duniya ya ba a Najeriya ba. A saboda haka Bolaji Abdullahi ce ya kamata a gaya wa Tinubun lokaci ya yi kawai da zai kawo jakadun Najeriya ƙetaren da idan an gayyace shi a can za su zauna su kulla dukkanin yarjejeniya, ba da an taɓa shi kawai fice daga Najeriya ƙetara ba.
Har ma jam'iyyar na cewa abin da ya bayyana kawai shine zira zaren zargin da aka cewa an ga Tinubu ya ɓace tun farkon wannan watan. Cewa jikin ne ya ƙara tsami, kila kawai zai fice ne don a duba lafiyar shi da sunan zai je wasu ƙasashe. Da ADC ta ce kuma ba a ɓoye-ɓoye ga 'yan Najeriya, domin 'yan Najeriya suna da haƙƙi a gaya musu halin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ciki. Wannan sukuwar sukar ficewar Tinubun kuma bai hana Tinubun ficewa daga Najeriya zuwa ƙasar ta Japan ba. Inda aka hangi fadar shugaban ƙasa na tabbatar da duniya cewa maimakon Alhamis da Tinubun ya fice a wannan rana ta Juma'a. Inda ya ɗage daga Najeriya a safiyar Juma'a a babban birnin tare Abuja, har ma da rakiyar wasu ministoci da jami'an gwamnatin. Da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Bayo Onanuga, ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa lallai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai tattakin ficewa daga Najeriya ne don zuwa Brazil da kuma Japan, ba kuma zai dawo Najeriya ba sai ya kwashe kwanaki 12.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro, akwai alƙawarin cewa su tura saƙonni na ra'ayi da ra'ayin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa ga masu buƙata su kuɓuta da ƙasƙanci da ɗaurin gwarmai da jam'iyyar APC ta yi wa al'umma, su gaggauta gane su wane ne za su zaɓa idan an zo zaɓe don su tsira da mutuncinsu. Sakon magayakin shika kenan. Suleiman da Alhaji Dan Gude madakin Kwabako ya ce, to Aminu Waziri Tambuwal, kai da ire-iren ka kada ku karaya da barazanar jam'iyyar APC, dama ta faɗa 'yan adawa ba za su samu sukuni ba. Sakon mana gaba ko ya ce su jam'iyyar APC daga ganin guguwar jam'iyyar ADC har kun fara kame wasu daga cikin jigajigai, to ai wannan ba zai hana a ci gaba da tururuwar shiga jam'iyyar ba. Sakon Gwanki mai Manchester. Ai na Zafar wanzan zaɓin kudan kuwa ta ce, wai shin mu 'yan karamar hukumar Kudan ba ma noma ne da ba za a ba mu takin gwamnatin jihar Kaduna ba? Mai wannan sako ko ya ce mutanen Zaria, dan Allah ku yi haƙuri a yi zaɓe lafiya na cike gurbin da za a yi. Sako daga Alhaji Sha'ibu Dayar mai man jari mun kambar Zaria City. Sako mana gaba ko ya ce hattara da mutanen karkara, mu yi tunani mu zaɓi wanda ya fito takarar gwamna daga yankin karkara, dan naka sai naka. Sakon Muhammad Dan Masani. To kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 655 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Da mafa za su auna arziki ba kiran yan ku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauke da aikakkiyar butacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin ‘'yan hauma na daban karanciya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar ‘'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da ‘'yar galgaliyan ɗiyan RPC da fafalawan da ke bin ‘'yar ɗisu. Da ita ma ‘'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa da hambiyin bayan na ɗiyan ‘'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulan tuna baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dai sauran ɗiyan ‘'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.